Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske, sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, take nuna ma bata wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wannan sirrin, namiji saurayi, in dai kana da budurwa, kana son budurwar nan ta kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin akan budurwar taka, za ka mallake ta, za ta so ka sosai in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kai ne saurayi, kana soyayya da budurwarka, kana tsaka da soyayya da ita, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa, take neman rabuwa da kai, to kai wannan sirrin a kanta. Ko kuma a'a, kana da budurwa, kuna soyayya, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, da farko idan namijin saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko dai za ka samo farar takarda, kuma za ka samo tawada, za ka samo itace na lalle. Yauwa, za ka samo icen lalle, sai ka samu tawada, sai ka samu alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda amma da icen lalle. Za ka ga an buɗe abubuwa guda uku, to za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Sai ƙasan nan za ka ga hatimin nan, to shi ma za ka saka sunan budurwar taka a ƙasa, sunanka a sama. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan za ka ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare na yi sai ka tashi sai ka yi alwala. Idan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin.
Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi ya Rab, ya Rab sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin kuzuhu fagullu summal jahima sallu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwata ka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya janyo maka ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin kuzuhu fagullu summal jahima sallu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku 900. To za ka yi shi ne kullum tsawon kwana 9. Kullum 900 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ka samu kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci, sai ka saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi kamar yadda muka faɗa ma ɗin nan akan budurwarka, to za ka ga yadda za ka mallake ta, za ka ga yadda za ta riƙa nuna ma soyayya da ƙauna. In dai ka yi wannan sirrin, sai dai maganar aure tsakanin.